Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Kina ganin haka za mu ci gaba? Anya ba za mu haƙura ba? Shin kana tunanin Allah ba zai jarrabe mu ba ne? Ko an gaya maka mun zo duniyar ne don kar Allah ya jarabce mu? Gwargwadon amsar jarabawarka, gwargwadon rahamar Ubangiji a gare ka. Kar ka mishi butulci mana, ka gode mishi zai maka ni'ima a wani ɓangaren. Gyaɗa kai ya yi tare da miƙa min hannu na zo jikin shi na kwanta. Lumshe idanun shi yana jin kamar ana jan gaban shi. Sautin dariyar yarana yana ƙara kusanto shi. Ƙwalla ne ya cika mishi kunne ya ce min, "Ummu Ruman, ki min addu'a." Zan maka, na faɗa ina tofa mishi addu'o'i. Har zuwa lokacin da ya fara sauke ajiyar zuciya. Kafin nan barci ya gaba da shi. A hankali na ga sun ta mishi yawa. Da haka na duba kayan kwalliyata a ciki. Na saka wani shaving stick na ƙarfe wanda aka saka mishi komai a jikin shi. Duba rezar jiki na yi ya ɓaci, na sauya sabo tare da wanke shi da ruwan ɗumi da gishiri. Na zauna na fara gyara mishi fuskar shi. Ina gamawa na koma kan farcen shi na gyara mishi su tas. Sannan na koma gefen shi na zauna. Ina jiran ya farka kamar wanda bai samu barci ba. Haka ni ma na kwanta a gefen shi. Ina jin wani daddaɗan ajiyar zuciya a kan shi. Yana buɗe ƙofar shi tausayin shi da ƙaunar shi suka taru wuri guda. Duk halin da yake ciki sabida ni ce. Idan ba don ni ba, ba zai taɓa shiga ba. Me yasa na zama bala'i a cikin al'umma? Me yasa na zama masifa a cikin jama'a? Duk wanda ya raɓe ni zai zame mishi bala'i da masifa. A hankali nake kuka tare da jin wani irin ƙunci. Da na tuna akwai Allah sai na ji zuciyata ta yi sauƙi. Haka muka zauna da shi har wajen ƙarfe 1 ya farka, sannan na shiga banɗaki na haɗa mishi ruwan wanka. Yana gama wankan ya fito. Miƙa mishi kayan shi na ya amsa babu yabo babu fallasa. Yana gama shiryawa ya fita, ni ma wanka na yi sai da na shiga. Sai da na shiga ne na ga gudan-gudan jini. Wani azababben tsoro ne ya kama ni, na fito babu shiri. Falon na fito tare da kallon shi. Yana zaune a takure, na isa wurin shi. Hamma Babangida, me ke faruwa da kai? Buɗe baki ya yi zai magana sai ga gudan jini na faɗowa. Wani irin zabura mama ta yi yayin da na yi zaman dirshan kamar 'yan bori. Aka rasa wanda zai mishi magana domin kuwa hannun shi yake sakawa yana taɓa wuyan shi sai ga gudan jinin ya faɗo. Ba mu gama fita a cikin wannan yanayin da idanun shi ya baƙi ƙirin ba. Kuka muke tare da kallon shi. Sallamar Dr. Hayat ya sa mu juyawa a tare. Kallon shi ne tare da cewa, ka yi min wani alfarma guda ɗaya. Ka duba min shi mana. Ko nawa ka nema insha Allahu zan baka. Zan duba shi amma dole mu yi komai a garin Mubi. Tafiyar awa 3 daga Yola, dole za mu buƙaci a yi wani abu a can. Je ki shirya ki kuma fito da kayanki, in ji mama. Kiran Shahid ta yi tare da cewa ka haɗa mana kayan Babangida. Maza za mu tafi Mubi. Tana gama waya da shi ta kira baba ta gaya mishi halin da muke ciki, sannan ya amince muka nufi Mubi. Lokacin da muka isa an fito da Alhaji Babba falon shi yana shan iska muka shigo cikin gida. Ni kam wurin Inna na wuce. Adam da Shahid suka shigar da Hamma Babangida falon aka kwantar da shi. Tsakar gidanmu babu kowa sai innata tana gyaran wake. Assalamu alaikum, na furta a hankali. Idanuna yana cika da ƙwalla, zama na ina kallon ta, ita ma ni take kallo. Sannu Inna. Yauwa Ummu Ruman, lafiya dai ko Umma? Wannan ɗabi'ar iyayenmu ne, a duk lokacin da yaransu mata suka zo gida, abin da suke fara tambaya kenan. Mai da ƙwallar da ta cika min ido na yi tare da yaƙi na ce mata lafiyar kenan. To madalla. Ƙare min kallo tai sannan ta ce min waye ba lafiya? Ƙwallar ce ta yi nasarar saukowa, na ce mata dukkaninmu ne. Na faɗa mata ina Babangida. Nuna mata waje na yi tare da cewa yana falon Alhaji Babba. Zama bai gan mu ba. Ta ja mayafin da ta fita, ni kuma na yi alwala tare da gabatar da la'asar tunda mun yi azahar a hanya. Ina idarwa ta shigo tare da alwala sannan ta ce min mu je ana kiran ki a falon Alhaji Babba. Na miƙe a hankali muka fita. Tunda muka shiga falon muke.
Muka samu da yawa sun rufe jikinsu, ni ma zama nai, sai wani irin muzure yake, kaina a sunkuye. A hankali Dr. Hayat ya fara karatun Alƙur'ani mai girma. Kafin wani lokaci Hamma Babangida ya fara ihu da buge-buge. Shi kuma bai fasa ba, ƙona shi yake yana ihu yana gurnani. Domin bai taɓa zaton zai iya faɗawa hannun Dr. Hayat ba. Shi ma Dr. Hayat da gayya yake ƙona shi ya ƙi magana da shi domin ya san matuƙar ya kula shi ba zai taɓa gaya mishi gaskiya ba. Amma idan ya ci uban shi, domin ya jima yana jin haushin Safdar ba ƙaramin ƙona shi yake ba. Ba tare da ya kula shi ba, kuma kar ku ɗauka yana yi a hankali ne, a'a. Kuma baya yi da ƙarfi, cikin yanga da wani irin salon mugunta da jan aji. Sai da ya ga Safdar ya daina magana yana mai wani irin nishi. Za ka iya gaya min me ya kawo ka jikin shi? Don Ubangijinku ka bar ni haka zan tafi. Munafukai. Ba za ka tafi ba sai ka gaya min lokacin da ka shigo rayuwarsu. Ka taɓa Ruman, ka taɓa danginta, ka taɓa ni, me muka yi maka da zafi haka? In ji Dr. Hayat, idan ka duba girman Allahnku zan tafi, don Allah ku bar ni. Ba za ka yi magana ba kenan. Ya tambaye shi, ai kuwa ya ci gaba da cin uban shi har sai da ya fara wani irin kuka, tare da cewa Ruman ki min rai, ki taimaka min zan fice daga rayuwarki zan fita. Abin da ya faru shekaru 34 da suka wuce.
A hankali yake shawagi daga wannan bishiyar ya sauka a wannan bishiyar. Yau kimanin shekara ɗaya kenan da ya fito daga halwar shi. Tun wani yaƙin da suka gabza da ƙabilar Banu Qas wanda suka kasance asalin musulmai ne a lardin da take gabashin Darul Na'im. Duk lokacin da ya yi yaƙi haka to yakan ware shekara ɗaya yana hutawa. Wannan ɗabi'ar Safdar Hajbir kenan, Crown Prince na Darul Na'im. Ba a taɓa samun maƙetacin yarima irin Safdar ba. A cikin ranshi yana jin da za a ware mishi wasu ƙabilar Banu Qas zai iya shafe tarihinsa a doron ƙasa. Zunzurutun mulki da ƙarfin iko, wannan yanayin nashi yasa duk lokacin da ya fito halwar shi yake yawon buɗe ido. Kasancewar shi ɗaya daga cikin manyan baƙaƙen aljanu, amma su yanayinsu masu farin fata ne kuma suna da wani irin hasken phoenix light. Haka kawai zaka gan shi yana tashi a jikin shi. Duk da kasancewar shi kyakkyawa mai ƙirar sadaukai, bai taɓa cin karo da macen da ta burge shi ba, hasali ma yana mu'amala da mata ne kawai don biyan buƙatar kanshi. Wannan halin nashi ba wai iya matansu na iya jinsinsu yake bi ba, har matan bil'adam yana bin su. Wannan kenan. Sauka ya saman bishiyar rimin cikin gidan Alhaji Babba tare da sauka a hankali har ya isa jikin bangon. Ya shafa ƙofa ce ta buɗe, miƙa yayi ƙashin jikin shi suka ba da wani sauti na musamman. Kafin ya shimfiɗa abin zaman shi ya zauna domin wurin ya yi mishi da ya zauna na wani lokaci. Sautin kukan yarinya ƙarama yake ji, don haka ya lumshe idon shi yana faɗin bil'adam da kayan haushi suke, da a nahiyata nake babu wanda ya isa cika min kunne. Har ta iso kusa da shi yana kallon ta lokacin da wani baƙin kare ya biyo ta. Sanin karen maita ne ya sa bai damu ba, ganin yadda karen yake razana yarinyar ya sa shi jifan karen da hasken shi sai da ya ɓace. Juyawa ta yi ta kalle shi duk da fuskar shi lulluɓe take da gashinsa. Kallon ta ya yi sannan ya ɗauke kanshi. Haka ta wuce tana kallon shi kuma lokacin magariba ya yi. Washe gari sai da aka fara kiran sallar magariba inda ta kalle ta, ta ce mata, ki tafi wurin Hamma Babangida yana can wurin Alhaji. Kin cika son zama wuri guda kuma ba wani abu ba ne, za ki ta damuna ne. Ina tsoro. Hararar ta ta tare da cewa sai ki ta jin tsoro ki zauna a wurin ke duk sauran yaran ba a cikin gidan. Duk sauran yara suna cikin gida ke kin zauna a nan. Kuma ba komai ya saka inda yin hakan ba sai dan yadda aka yi gulmar ta ƙi barin yarinyar ta ta yi walwala kamar ba 'yar fari ba. Kullum tana maƙale da ita. Wannan dalilin ya sa magariba na yi za ta kore ta. Ita kuma idan ta fito za ta ga dodon nan in ji ta. Ko da ta zo wucewa a matuƙar tsorace take tafiyar duk da bata wuce shekara 4 ba. Amma za ka fahimci tana cikin tsoro take tafiyar ma. Sai da ta kusan wucewa wani ƙaton mage ta kawo mata sura, shi kuma ya jefi magen da wutar shi. Ihun da ta yi ya saka Inna fitowa ta ɗauke ta a suma zuwa cikin gidan. Haka suka samu ta farka, amma matsalar yana ganin abubuwan da tunaninta bai kai haka ba. Don haka sai riƙe Inna take tana faɗin wayyo Inna ba dodo.
Wannan abin ya ɗaga hankalin Inna, sai da aka mata hayaƙi da rubutu ta samu barci kamar yadda ya dace. Sai da ta kwana 2 kafin ta fara zuwa, ba don komi ba sai don yadda shi ma Sabdar yake zuwa wurinta, yana zuwa ya zauna da ita, amma duk ranar da Inna ta yi mata wanka da rubutu za ta iya zama bai zo ba, ko da zai zo daga nesa zai ta mata dariya yana ɗaga mata hannu. Ita ma kuma kasancewar Inna bata ja ta a jiki ba, Mama ce kawai ta ja ta a jiki, yasa wani lokaci zaka same ta a takure jikin Inna. Amma fa ba ta jin daɗin zaman Inna domin tana ganin ta 'yar fari, kuma ana yawan magana a kanta ta ja ta da yawa kamar ba Fulani ba. Yasa ta watsar da yarinyar baki ɗaya. Abinda suka zama dole take mata wanka, ba ta abinci, saka mata kaya, sai magana, amma baki ɗaya kamar ba ita ta haife ta ba. Babu irin shaƙuwa na 'ya da uwa, hakan yasa shi kuma Sabdar da miyagun gidan suka shiga bibiyar rayuwarta. Bayan ya hana su cutar da ita domin takan zauna ta yi ta bashi labari. Innarka ba ta hira da kai ne ka zo nan? Ko kai ma baka da ƙannen ne da za mu yi wasa? Ai na gane kai baka magana ne. Ta faɗa tare da ɗaga mishi gashin da yake fuskar shi. Kallon ƙwayar idanun shi da yake kalar wuta ya sa ta yi baya tare da zare idanunta. Ta yi baya za ta faɗi ya tare ta, ke bil Adam ki daina tsoro na, ni abokinki ne, ya faɗa mata tare da shafa fuskarta. A hankali ta miƙe, bata gan shi ba, amma kuma hakan ya dame ta domin ta so ainin ta ji waye shi. A hankali ya daina barin tana ganin shi a zahiri, sai dai yana masifar zuwa mata a mafarki kuma ya hana a cutar da ita. Wannan abin ya sa miyagun suka kawo mishi ziyara. Ya bar wurin da tsakiyar dare yana kwance shi ɗaya suka taho. Da farko sun zata za su iya rufe mishi baki ne, sai aka yi dace shi ɗin tantiri ne don kusan ya fi ƙarfinsu. Da haka suka zube a gaban shi tare da cewa, yallaɓai, mun yi mubaya'a, me za mu maka? Mu ma muna son Ruman, ba zan ba ku ita haka ba, da haka ku bani wani abu na fansa. Take ta ɓadda jini, take ta ba da jini har da jariri, hakan ya sa shi amincewa suka shiga rayuwar Ruman, domin kuwa a lokacin ba wani abu ba ne a lokacin. Sai bayan shekara 18 a lokacin ne kuma ya fahimci ashe yana son ta. Lokacin da girma ya ga Ruman ɗin, nan ya shiga zuwan mata, ya ci gaba da cewa sanin mahaifiyarta bata damu da ita ba yasa na shiga rayuwarta. Na kuma hana ta sakat, na yi komi domin na raba ta da kowa. Ni nake zuwa club, bata taɓa zuwa wurin Aisha ba. Bata taɓa zuwa wurin Aisha ba. Lokacin da aka ce ta zub da cikin jikinta ba ita bace, ni na tura wata yarinyar da ta zata da za ta zub da cikinta. Na sauya mata fuskar Ruman. Bayan nan lokacin da Amma da Yusuf suka zo aurenta, na taɓa nuna mishi ita a mafarki amma bai yarda ba. Na so na janye yaƙin, shine na shiga neman kashe shi tare da saka su Barmani su azabtar da shi, sai da ya haƙura. Hashim kuwa ba komai yake wahalar da shi ba sai rashin tsayawa ga ibadar shi. Da Hashim ya tsaya ga ibadar shi, da ba za su cutar da shi ba. Sannan ni na aikata duk wani abu domin kar a saurare ta ko a ji tausayinta. Na raba ta da kowa nata kuma na zama kamar inuwar mutuwarta, sannan nake saduwa da ita duk lokacin da ya min. Nakan zo a siffar mace na yi maɗigo da ita daga aurenta da Hashim. Na fi shi samun nutsuwa da ita, amma bayan haka na zub da cikin da ta samu da shi. Na saka shi a gaba, na yi ta tsorata shi ina razana shi har sai da na hana shi sakewa da ita. Na aikata abubuwa da yawa domin na raba shi da ita, sai dai ita daga baya ta yi ƙoƙarin hana ni kusantar ta. Da taimakawar mahaifiyarta da yanzu ta hana kanta barci saboda halin da ‘yarta take ciki. Tun daga lokacin ta hana ni shiga jikinta. Ba na iya shiga kai ko ɗakin da take ba na samun shiga. Sannan wannan ciwon da Alhaji Babba yake, ni ne na hana ku sauraren shi. Aka kai shi asibiti domin idan ba haka ne ba zai iya shiga tsakaninmu, ni kuma ba na son a raba ni da matata. Don Allah ku bar ni da matata. Ya faɗa da ƙyar yana cire idanun shi kamar zai faɗi ƙasa. Ka taɓa ganin an yi aure tsakanin mutum da aljani? Ɗan iska mara kunya, ka daina zagina domin kana ƙara baƙanta min rai. Kana ƙara baƙanta min rai ne. Don ubanka na zage ka, ka zauna a nan jikin shi zan kuwa ci ubanka, in ji Dr. Hayat. Ruman, kina ganin shi ko? Kin ga abin da yake min, ai bai dace ba, uban yaranki ne, don Allah ki ce ya ƙyale ni. Miƙewa ne tare da cewa ka azabtar da shi sama da wanda ya min. Kar ka ƙyale shi.
Ta tafi, kar ka ƙyale shi ya tafi haka. Ka mishi illar da ya mun ko da bai kai nawa ba. Ka kuma ba shi wahala sama da yadda ya ba wa mijina. Idan kai haka tabbas zan kuma yarda kai ɗin kana tare da mu. Na gode. Na fita na bar su. Kallon shi Dr. Hayat ya yi sannan ya ce wa mutanen falon, za ku iya tafiya domin ba na son ya raɓi wani ne. Idan suka ji haushi suna wucewa kan wanda bai ji ba bai gani ba, don haka za ku iya tafiya. Dan ba na son su sauka a kan kowa. To suka fita. Bayan fitar su Dr. Hayat ya ƙyale shi sannan ya ce mishi, cire abin da ka saka a cikin Alhaji Babba. Sannan mu yi tsayayya akan abu ɗaya. Da sauri ya kai hannun shi tare da jan wani abu kamar igiya kamar ƙaya. Sai da ya zare shi sannan Alhaji Babba ya sauke ajiyar zuciya tare da kallon Dr. Hayat. Saura ajiyar da ke jikin Babangida. Ai kuwa ya fara ƙoƙari sai da ya cire shi sannan ya kalli Dr. Hayat yana faɗin, na cire, don Allah ka bar ni tafi. Ba zan kuma dawowa ba. Ƙarya kake. Haka muka yi da kai, sai gashi abin da ya fi bani haushi ka sa shi ya aure ta domin buƙatar kanka. To yanzu za ka ga abin mamaki domin idan na ƙyale ka ba za ka taɓa daina cutar da bayin Allah ba. Idan ka cutar da ni sai na rama. Ya faɗa a matuƙar tsorace, "Ok, bari na ci ubanka yadda za ka rama ɗin." Ai kuwa ya shiga zuba mishi ruwan addu'a da ayoyin ruƙiya, kafin ka ce kwabo ya daina ko motsi. Sai da Dr. Hayat ya mugun illata shi yadda ba zai taɓa more rayuwar shi nan kusa ba. Sannan ya ce mishi, idan ka sake muka kuma haɗuwa a karo na uku, iyayenka zan kira su shiga tsakaninku. Idan kuma ka sake na kuma kama ka a karo da ba zan iya ƙyale ka ba, to billahi azum sai dai wani ba kai ba. Idan kana ganin ƙarya ne shikenan, ina dakon ka. Zan baka kyautar da ba za ka manta da ni ba. In ji Dr. Hayat kafin ya kunce shi ya gudu. Bayan nan duk suka miƙe tare da nufar masallaci suka yi sallar magriba da isha'i. Sai da suka ci abinci sannan aka ɗauki Babangida zuwa tsohon fat ɗin iyayen shi da yake cikin gida, inda mama suka gyara, aka mishi alwala tare da zaunar da shi ya sallah. Yana idarwa mama ta ce mishi, sai ka yi addu'a sakarai, domin ba za ka daina wannan sakarcin ba. Addu'a da azkar ya gagare ka, dole aljani ya yi wasan kura da rayuwarka. Faɗa nasiha babu wanda bata mishi ba, ta kai dole ya shiru bai magana ba. A ɓangare na kuwa na sha kuka har na gode wa Allah kafin na yi sallar magariba da isha'i. Na kwanta ko abinci ban ci ba. Ruwan kunu inna ta bani na sha sannan na huta zuwa wani lokaci barci ya ɗauke ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.
A